Babu shakka, tunda ba zuwan mu ba ne na farko, wannan zuwa namu na biyu kenan. Gaskiya abin da muka gani a wancan lokacin da abin da muka gani yanzu, an samu wato kwaran ci gaba, domin dukkanin abin da ake kula da su na kare haɗura a wurin aiki, gaskiya dai daidai gwargwado an same su.
Magana.
Jami'an hukumar inshorar kula da jin daɗi da walwala na ma'aikata kenan wanda suka kawo ziyara kafa DITV Alheri Radio, wato Nigerian Social Insurance Trust Fund, wanda aka fi sani da NSITF. Sun kawo ziyarar ne don tabbatar da kafar DITV Alheri Radio na bin ƙa'idoji da kuma dokoki na wannan hukuma. To bayan kammala dubiyan ne mun zanta da ɗaya daga cikin shugabannin wannan tafiya na hukumar, wato Malam Abubakar Abdullahi, ya kuma yi mana bayanin abin da suka gani da kuma shawarwari da ya ba da.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Nigerian Social Insurance Trust Fund, asusun kula da biyan diyan ma'aikata na ƙasa. In za mu kiranta.
Menene makasudin zuwan ku?
Makasudin zuwan mu shine mu zo mu tabbatar da ainihin wato ma'aikatu na gwamnati suna ko na da kuma wanda ke masu zaman kansu suna kula da ainihin wato safety. Aka ce safety, suna kula da ainihin wato kare haɗura a wurin a ma'aikatu. Na'am.
Ya kuka kalla a DITV, menene abin da za ku ce da shigon ku DITV?
Da muka shigo DITV, babu shakka, tunda ba zuwan mu ba ne na farko, wannan zuwa namu na biyu kenan. Gaskiya abin da muka gani a wancan lokacin da abin da muka gani yanzu, an samu wato kwaran ci gaba, domin dukkanin abin da ake kula da su na kare haɗura a wurin aiki, gaskiya dai daidai gwargwado an same su, alhamdulillah.
To bari mu ji me kuke dama da buƙata musamman ga ire-iren waɗannan kamfanoni su rinka yi.
Abin da muka fi buƙata Abin da muka buƙata a nan shine a riƙa yin wato kaman training, in ce shine bita ko horaswa, a horas da ainihin ma'aikata wurin wato kula da wato kare lafiyansu, domin lafiyansu farko, sai da lafiya ake iya ainihin gudanar da aiki. So babban abu kasudin kenan. Sannan bayan haka, ita ma'aikatanmu ta NSITF, gwamnati ta bata wannan power na kula da cewa dukkanin wani ma'aikatu sun ainihin wato providing, ma'ana sun tanadar ma da ma'aikatansu ayyuka wanda za su yi, abubuwan da za su yi aiki da su ba tare da endangering kansu, ba tare da jefa kansu cikin hatsari ba.
Kun yi magana akan abin da ya shafi ya haɗura. Idan alal misali mutum ya samu haɗari a lokacin da yake gudanar da aikin shi, wannan hukuma ta ku za ta kula da shi koko?
Yawwa, idan ma'aikaci ya samu hatsari a wurin aiki, to dama ma'aikatan nan ta yi rajista da NSITF, wato ma'aikatanmu kenan ta yi rajista, kuma abin da ke biya bai da yawa, kashi 1 ne cikin 100 na ainihin albashin gaba ɗaya na ma'aikatan, kuma ma'aikatan take biya. So da zaran ma'aikaci ya samu hatsari, abin da ya dace shine a yi sauri a sanar da ma'aikatanmu cikin kwana 21. Ana sanar da su, kuma mu ba mu ƙasa a gwiwa, za mu zo mu yi bincike. Binciken kuma ba wai don mu ce ne a ya aka yi, ba wai don mu jefa mutum laifi ba ne. A abin da muke ƙoƙari shine mu tabbatar da hatsarin ya faru, kuma ya za a yi a ɗauki matakin kare aukuwan shi gaba. Sannan kuma nan take ake biyan wato diya, shine compensation, ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan idan abin ya kai ga ma'aikacin kila ya sa hatsari ya yi, sai kuma hatsarin ya kai ga rasuwan wannan rasaran wannan ma'aikaci, abinda ma'aikatan mu ke, kila wannan ma'aikaci yana da mata da ɗa guda ɗaya kuma ya rasu a dalilin kuma aikin, domin sai ya zama a wurin aiki, don muna kula da su ne a lokacin da ake wurin aiki. Ma'aikatanmu za ta biya kashi 85 na abin da albashin wannan mamaci ake biyansa ma wannan iyalan nasa, wato magada kenan, da matansa da wannan ɗansa guda ɗaya da ya bari, har sai wannan ɗan ya kai shekara 21 ko kuma ya gama wani makarantar gaba da sakandare, duk wanda ya fara zuwa farko. In kuwa ya rasu shi ma'aikacin nan, sai ya bar mace ɗaya da yara sama da ainihin wato sama da ɗaya ɗin kenan, daga biyu zuwa abin da ya sawwaka, ma'aikatanmu za ta biya kashi 90 na abin da wannan mamacin ake biyansa a lokacin da yake raye, har sai ɗan autan ciki ya kai shekara 21 ko kuma ya gama wani wato makaranta na gaba da sakandare, duk wanda ya fara zuwa farko, in gama makarantar ne farko, in kuma shekaru 21 ne fara kaiwa farko, sai ya kai dai sannan ake iya tsaida wannan biyan diyan. In kuwa matan ta sake aure, ta aure wani mijin, to kaga yanzu Tana ƙarƙashin kulawan wani miji na daban. So wannan percentage zai ragu daga kashi 90 ɗin ko 85 zuwa kashi 75. Wannan shine.
To, aikin ku ya takaita ne ga ƙananan ma'aikatu ko har da manya?
Aikin bai takaita ga ƙananan ma'aikatu ba, dukkanin ma'aikata, both public and private sector, duka na economy. Ko mun kankantar ma'aikata, ko da ko kwara biyar ne ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan ma'aikaci, har da waɗanda suke 'yan kwangila da suke shiga suna ɗan kwangila, kila wani yana da 'yan iyalansa ne ya rajistarin ɗinsu suna aiki ƙarƙashinsa, briefcase employers muke kiran irin waɗannan, har da su duka waɗannan ya covering ɗinsu ana musu.
A ƙarshe, me ake samarwa ne a ma'aikata don dai maganar safety?
Abin da ake samu
Me ya kamata a tanadar?
A tanada?
A ma'aikata.
Ok, abin da ya kamata a tanada a ma'aikata, na farko da ya zamo kayan wato fada da ainihin wato gobara, misali kamar su fire extinguisher da ainihin first aid box, wanda idan wani abin ya faru ba sai ka je asibiti an guje ba, kila jini na fita da sauran, za a yi amfani da wato taimako na gaggawa ke kiran shi, a yi wannan addressing wannan jinin da ke zuba kafin a ga asibiti. Na daga cikin irin waɗannan abubuwan da shi nan ɓangaren press ne ko in ce media. Inda mun koma ɓangaren construction ne, to nasu kuma yafi naku yawa, don kowanne za ga akwai hadarin na wani yafi na wani yawa. Wannan shine a taƙaice.
To muna
Da zaran ma'aikaci ya samu hatsari, ma'aikatanmu za ta biya kashi 90 na abin da wannan mamacin ake biyan sa a lokacin da yake raye, har sai dan autan ciki ya kai shekara 21 ko kuma ya gama wani makaranta na gaba da sakandare. Duk wanda ya fara zuwa farko, in gama makarantar ne farko, in kuma shekaru 21 ne fara kaiwa farko, sai ya kai dai sannan yake iya tsaida wannan biyan diya.